Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ribar ƙafa. Kashi na 6. Da sauri ya kalle ta ya ce, "Inna, aure? A wani dalilin za a aurar da ita haka? Ki yi haƙuri, amma tabbas ba zai yiwu ba. Yarinyar nan ƙanwata ce, kuma inda ina da rai ba zan bari a cuce ta ba." Hannu inna ta ɗaga kamar za ta zabga mai mari, da haƙura sun ta tsugunna da sauri ta toshe kunnenta. Tsayawa inna ta tana mai wani mugun kallo kafin ta ce, "Na dai faɗa maka, in kuma har baka sanar da shi ba, Malam Badar da ke santa na Islamiyya sa zan bata. Na gama magana." Tana kenan ta koma ciki. Tana kallon yadda Alhaji Nuhu ke sanyi mata magana, amma ta ɗauke kai. Tabbas dole ta cire duk wani imani da ke kanta, har sai ta ga an aurar da Kulsum. Don kuwa tabbas ta san Kabir na santa, ganewa ne har yanzu bai yi ba. Kuma yanzu ta sake tabbatar da hakan. Ita kam sai dai in bayan mutuwarta, amma ba za ta taɓa bari ya auri Kulsum ba. Ya ƙare rayuwarsa yana kula da mahaifiyarta. Gaba ɗaya Kabir kasa magana yayi. Kulsum da gudu ta miƙe ta yi ciki. Jiki a sanye ya fara ƙoƙarin binta. Daga can gefe ya ji an ce, "In ka san ba san da kake ba, ka ƙyale ta." Wai ya kalli Nafi'u da ke jikin sauran gidan. Kafin ya magana ya juya ya bago. Kulsum kam tunda ta shiga ɗaki, Ummu ta bi ta bata fito ba sai magariba. Ta yi wanke wanke ta gyara gidan. Tana ji sanda abokin Kabir ya shigo gidan gun inna, da alama sawa ta yi a nemo mata shi. Tana daga nan kwance tana ji ya ga na dariya, tana cewa, "Dama fa ku san halin inna ba ne. Ai in kuna so ku ga rashin imanin ta a taba mata Kabiru. Bare kuma ta sa ranta za ta yi masa auren gata. Yanzu ta ga auren da zai ɗebo mata." Ta Duk inda Kulsum ta so ɗauke kai akan abin da yake faruwa, kasawa ta yi. Ta sani sarai abokin Kabir wato Ahmad ba wai yana son ta ba ne tsakani da Allah. Da kanshi ya sha sanin mata yana son mace mai haƙuri ne, saboda yana da zafin zuciya. Zai iya wa mace duka a zo ana magana. Amma in mai haƙuri ce ya san tabbas ba shi da matsala, tunda ko me mata za ta haƙura. Abin da ke ƙara ɗaga mata hankali, inda kusan ko da yaushe zai ce mata ya daki wani ko ya daki wanci. Hatta yayinsa mata da ƙannansa sai da suka yi aure ya ƙyale su. Abu na biyu, gashi da son taɓa mutum, shi ya saka ko tsayawa kusa da shi ba ta sanyi. Ta riga ta sa ranta in har shi ɗin ne mijinta ba komai ya aure ta. Kuma menene mata? Akalla ya fi Malam Badaru wanda malami ne a makarantar Alhaji Nuhu. Sai dai malintar sai lokaci lokaci yake yi. Shi matan shi uku, gashi gidan shi kullum matsala ce a ciki. Shi kanshi matan da yake da su ma bai iya riƙe su ba, bari ya ƙara da ita. Ga kuma nauyin umma. A gidan shi iyakaci ya aura ya tara 'ya'ya, ya ajiye musu buhun gero. Ya tafi ce rani. Wanda ba kuɗi ko kayan abinci yake durowa ba. Ta san irin wannan idan ta aure shi bata san yadda za ta yi ba. Ga umma, ga kula da gida, ga kuma matsalar kishiyoyi da yaran miji. Kanta kawai ta kwantar a bayan umma da ke ta sharar bacci. Hawaye ne kawai take ji suna zubo mata. Daga waje ta ji an ce, "Kin kwanta?" Mikewa ta zo jikin ƙofa, ta sa hannu za ta buɗe, ya ce, "Kar ki fito." Hannunta da ke jiki ta bari ba tare tamar da ƙofar ba. A hankali ya ce, "Yanzu zan kwanta." Jingina bayan sai da jikin ƙofar ya ɗan kwantar da kansa kaɗan ya ce, "In kin san ba kya son auren, me saka ba za ki faɗa ba? Karatu kike, ga exams a gabanki. Wai za ki abin da ba kya so?" Murmushin da ta ne ya sa hawaye suka ƙara gangarowa saman kuncinta. Ta ce, "Suna da ikon bani duk wanda suke so a san da suka yi ra'ayi. Na sani ba za su cuce ni ba." Shiru ne ya ratsa gun na wasu daƙiƙu kafin ya ce, "Amma babu alamun kina farin ciki da auren. In haka ne me yasa? Ko Kabir kike so?" Kai ta girgiza da sauri ta ce, "A'a wallahi. Ya Kabir a matsayin yayana na ɗauke shi. Ni kan babu soyayya kowa a raina. Wannan dalilin ne yasa na san kowa aka bani zan iya auren in kuma zauna da shi." Baki ya taɓe kamar zai yi magana sai kuma da ji shiru. A hankali ta ce, "Ya Nafi'u." Jin shiru ya saka ta sa hannu ta murɗa ƙofar ɗakin. Ga mamakin ta yana nan tsaye a gefe, tana buɗewa idanunsa suka haɗu da juna. Da sauri ta yi ƙasa da kai ta ce, "Ka yi haƙuri in na yi laifi, amma duk abin da inna ta ce shi ne zaɓi na." Kai kawai ya ɗaga mata, ya fara tafiya. Cikin sanyi murya ta ce, "Na gode da kulawarka." Bai tsaya ba bare ta sa ran zai amsa mata, har sai da ya wuce sannan ta juya ta koma ciki. Inna kam tun safe ta fita, wai za ta je gidan mai unguwa ta sanar da su. Za a zo tambaya auren Kulsum. Tunda dai abokin Alhaji Nuhu ne, ita ma ta haka suka shaƙu da uwar gidansa, suna aminta sosai. To dama can shine madaurin auren, balle kuma yanzu da Alhaji Nuhu dan bata bashi da lafiya. Shi zai wakilce shi da yin komai. Rahina ce ta shiga kaiwa babu ruwan sha, cikin alamun jin jiki ya kalle ta, cikin maganarsa da yake yi da kyar ya ce, "Rahina, ki kira min Kabir." Da sauri ta tashi ta shiga ta kira shi. Nafi'u na kwance aka kira shi, yana ji har ya fita. Haka kawai yake jin zuciyarsa na zafi, ya rasa dalili. Kabir bayan ya shiga sai da ya taimaka wa baba ya sha ruwa, sannan ya kama hannunsa. Cike da tausayin mahaifin nasa wanda har yanzu bai yarda shi ne ya rikide a A rana ɗaya ya koma haka ba. Rungume shi yana mai da ƙwallon da ke zubo mai. Alhaji Nuhu cikin dauriya ya ce, "Kabir, ka taimaka ka auri Kulsum. Wannan ne kaɗai zai saka na mata hankali kwance. Na sani kai zaka kula da mahaifiyarka da ƙannanka. Ita ce." Kasa ci gaba saboda yadda numfashinsa ya fara sama da ƙasa. Kallon Babe duk inda yake sanya danne zuciyarsa kasawa ya, sai da hawaye suka ƙwace mai. Ya jinjina kai ya ce, "In dai haka ne zan aure ta, sai dai ka taimaka ka cire duk wannan a ranka. Ka dawo baban da na sani, baban da muke wasa da dariya, baban da zai fita da kafafunsa ya dawo." Alhaji Nuhu ɗan bata idanunsa ne suka sake canzawa, yana kallon Kabir wanda duk ya fara canzawa. Yaro mai kadar-kadar da zolaya, yanzu duk babu a tattare da shi. Kallon ƙofa yayi kafin ya ce, "Na fi ufa. Har yanzu DPO bai neme mu ba? Ina tsoron." Hannunsa Kabir ya riƙe cikin wani yanayi ya ce, "Baba, ka kula da kanka, ka ji da kanka, mu samu Allah ya baka sauƙi. Matsaloli na ko na wasu duk ba su ne a gaba ba." Kwantar da kansa ya a jikin filo. Ya zai yi in yaron nan ya girma a haka ba tare da ya san wane ne shi ba? Haka Kabir ya zauna a wajen shi na tausasa masa zuciya akan ya kwantar da hankalinsa, komai zai zo da sauƙi. Da rana tsaka Inna ta dawo ta zauna tana sanar da Alhaji Nuhu ɗan bata magana auren Kulsum da Ahmad wanda za a yi. Kai ya shiga girgiza mata cikin rawar murya ya ce, "Samira, dan Allah." Miƙewa dai dan ba mata son jin me zai faɗa. Ta fito waje tana ƙwallawa ya gane kira. Bata fi minti 2 ba sai ga ta fito tana turo baki. Wani kallo Inna ta mata ta ce, "Kayan ɗakin ki da aka kwaso na duba ban ga katifa ba, tana ina?" Cikin da kunkuni ta ce, "Na ɗauka na maida gidan, yara na sun ce katifar da suke kwana ta tsufa. Sannan ni fa inda kayana ba za a ba wa Kulsum ba, don gaskiya komawa ɗaki na zan yi." Tsaki Inna ta ja ta ce, "Komawa zaki ina? Baki da hankali ne? Ko baki san me saki uku yake nufi ba a aure?" Kai ta kauda cike da gatsini ta ce, "Ni fa ba saki uku yayi min ba, biyu ne, ku ne kuka mai da shi uku, don haka ni gidana zan koma." Ta je can ta samu kayan ɗakinta. Mamaki ne bayyana a fuskar Inna ta ce, "Ni za ki kalla ki ce saki biyu ne? To zan iya tuna miki in ma kin manta sanda aka yi sakin. Kar ki mai da mu mahaukata mana." Fara tafiya ta tana cewa, "Koma dai menene, aure na komawa zan, kuma Allah ba wanda ya isa ya hana ni. Ha kawai ku ce uku bayan biyu ne?" Tana magana tana ɗan tafiya. Jin an daka mata tsawa da sauri ta waigo, ganin Kabir ya saka ta tanke fuska ta ce, "Ni ba yayanka bace kake min magana haka?" Ransa a mugun ɓace ce. "In na aiki ce da zaki dinga mata magana haka?" Cike da faɗa ta ce, "In ba sa'ata bace a matsayinta na uwa sai ta yi abin da ya dace. Kuma Mansur ne na faɗa ba abin da zai raba ni da shi. Kayana ne kuma haƙƙina ne, ba zan ba wa wata ba. In ta zuciya uban ta yi mata." Tana kaiwa nan ta wuce ciki tana kallon Kulsum daga gefe can. Alamun ta ji mai akai, amma ko a jikinta ta yi gaba. Inna ta bi da kallo kafin ta kalla Kabir ta ce, "Ai Kulsum ba dole sai an kai ta daga duba. Ko katifa muka siya aka lailaye shi ai za ta zauna. Ita ko uwarta kaga ko a ina ne kwanciya za ta yi. Ta yi sa'a ma gidan nasu gidan yawa ne. Kaga ba za a rasa inda za a dan saka ya taɓa in dare yayi." Gaba ɗaya mamakin kalaman Inna yake yi, har ta gama ta bagun bai iya tanka mata ba. Sai a lokacin ya sake tabbatarwa dole ne ya auri Kulsum. Dan idan Inna ya gama rufewa. Ɗaki ya wuce jikin shi da asanyaye. Nafi'u na zaune, shinkafar rana ce a gabansa. Dan tunda Kulsum ta fahimci ba komai yake ci ba, in ta girki da rana sai ta ɗiba ta ajiye mai. Kabiran sa ɓace shigo, wani kallo yau Nafi'u kamar wanda ake jiran wani abu, ya ce, "Kulsum bai kace da kullum sai ka sa ta ɗumama ma kunu, ta ɗumama maka abincin rana?" Ko kallon inda yake Nafi'u bai yi ba, sai ma rufe kwanon abincin da ya wanke hannunsa ya kwanta. Sun yi shiru a ɗakin kamar masu bacci, wanda a zahiri dukkaninsu idanunsu biyu. Cikin wata murya Kabir ya ce, "Nafi'u, kana ganin auren da babu soyayya a ciki na iya lasting?" Hannunsa na saman goshinsa ya ce, "40%." Ajiyar zuciya ya ce, "Kuma kana ganin yarinyar za ta so shi?" Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, "50%." Ɗan ƙaramin tsaki Kabir ya ce, "Yaron fa?" Yanzu kama hannunsa ya sauke yana kallon sa ya ce, "10%." Cike da takaici Kabir ya miƙe zaune ce, "Kai fa ba a shawara da kai. Banda iskanci wani irin ba da amsa ne wannan?" Bai tanka mai ba sai juya mai baya da ya kulle idansa. Kai Kabir ya girgiza ya kwanta. Kalaman babu ne kawai suke sake dawo mai. Tabbas ba zai bi Kulsum ta auri Ahmad ba. Don kushi da yake abokinsa suna abotaka ne don fafar da suke tazo ɗaya, amma san ba shi da hali na gari. To amma shi ta ina zai fara zama da Kulsum a matsayin mata? Inna fa, ya zai da fushinta? Da wannan tunanin ya dinga juyi har bacci ya gaba da shi. Nafi'u ko kasa bacci yayi, ya rasa me ke damunsa. Fita daga ɗakin yake sanye, amma haushin Kulsum da rashin sanin ciwon kanta ya sa ya bai san fitar. Haka dukan suka yi ta sakawa da warwarewa har bacci ya gaba da su. Gaba ɗaya yau ta tashi babu kuzari a jikinta.
Ruwan zafi ta dafa ta kawo ya Kabir yawa Alhaji Nuhu wanka ya gyara shi. A kun wankan ne yake sanar mai zai je ya samu mai gari ya sanar da shi abin da yake faruwa. Don shi ne kaɗai mafita. Don kuwa in har inna ta ji, to fa wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba, su sun sani. Alhaji Nuhu ɗan batta ƙwallaye yana riƙe hannun Kabir. Ya sani tun can Kabir yaron kirki ne, shi dai a bashi da rawar kai, amma kaf cikin yaransa ba wanda ya kai shi tausayi da sanin darajar mutum. Kulsum tana shanya kayan da ta wanke, ta fara jiyo nishi mai ƙarfi daga cikin ɗakinsu. Da gudu ta ajiye bokitin ta shiga ɗakin. Umma ce da ke kwance alamun bacci amma kuma kuka take yi. Kuka sosai tana murza hannunta alamun neman yafiya. Kulsum hankali a tashi ta ƙarasa ta rungume ta tana mata addu'a. Umma kan babu abin da take cewa sai a'a banda Kulsum, na tuba, na tuba. Wannan kalma kaɗai take faɗa har sai da bacci ya gaba da ita. Tana da shafa mata baya tana mata addu'a. Ganin ta yi bacci ya saka ta fito a hankali. Idanuwanta duk sun yi ja. Kwanan duk ta rame saboda abubuwan da ke faruwa. Don kuma makarantar ma ta daina zuwa gaba ɗaya, ta haƙura da karatun. Rayuwar yi take kawai. Hannu dai za ta ɗauki kayan ta ƙarasa shanyawa, ta hango shi yana tahowa. Kallon ta tana tuno kalamansa na jiya. To ita ya za ta yi? Baki ta buɗe za ta gaishe shi, kawai ta ga ya ɗauke kai kamar bai ganta ba. Da kallo ta bi shi tana ji kamar ta saki kuka. Me yasa ba zai fahimci abin da yake damunta ba? Hawaye ne da ji sun gangaro mata, share shi ta ci gaba da shanyarta. Dangin Ahmad sun je gun mai unguwa an tambayi mai aure. A nan mai unguwa ya ba da ita, ya kuma sanar da tun da gobe Juma'a a ɗaura auren bayan masallaci, sai a tare da sanda aka shirya. Wannan labari ba ƙaramin daɗi yau inna ba sanda aka sanar da ita. Ahmad ana sanar mai taho da sauri gidan don ya sanar da ita. A ƙofar gida ya ga Nafi'u. Umma da ta fito tana ganin Ahmad ta juya da gudu tana sanarwa Kulsum akan zuwan shi. Inna kam gaba ɗaya murnar auren nan take yi. San bata kula da sanda ya ganin ta turo aka kwashe mata kayan ta jiya da daddare ba. Tana hango Umma tana ƙwalla wa Kulsum kira, ta saki wani murmushi dan tabbas yau hankalinta ya sake kwanciya. Da kanta ta fito inda Kulsum ke gyaran dawar da za a yi tuwo. Ta ce, "A je ki je ki ga Ahmad, a yanzu shi da mijinki babu maraba, don haka tun yanzu ki fara jin maganarsa." Ajiyewa ta ba tare ta ce komai ba, ta koma ɗaki ta zara hijab ɗin da ta fito. Sai dai me, babu kowa a waje, sai Nafi'u da ke zaune yana karatun Alƙur'ani. Mamaki ne ya kama ta, dan tabbas Umma ta ce mata yana nan. Kallon Nafi'u ta ce, "Ya Nafi'u, baƙon ne ya zo fa." Wani kallo mata ya ce, "Ki duba da kanki, ni ban san wani baƙo ba." Iskar bakinta ta ɗan furzar tana kallon shi, tana jin daɗin yadda yanzu ba shi da aikin yi idan ba karatun Alƙur'ani ba, in dai baya komai. Juyawa ta yi ciki. Inna na ganin ta ce, "Me kike yi? Hakin dawo?" Kai ta girgiza kafin ta ce, "Babu kowa a wajen, ƙila wani abu ya taso ne ya je ya dawo." Ciki da jin daɗi inna ta ce, "Ai na ga ƙoƙarin sama na zuwa. Shi da za a ɗora masa aure gobe? Ai da ya jira." Gaban Kulsum ne wani irin mugun faɗuwa. Da sauri ta kalli inna hankalinta a matuƙar tashi ta ce, "Gobe." Nan da nan inna ta tamke fuskarta, ta gyara zaman ɗan kwalinta tana cewa, "In haka ne kina da matsala ne? Ko cewa zaki ba ya isa ba?" Kanta ta sunkuyar ƙasa ta ce, "A'a, ban ce ba." Ta yi magana kanta a ƙasa. Inna ta ja tsaki tana ƙwalawa Rahina kira. Jiki ya sanye Kulsum ta juya ta shiga ciki, faɗawa kan ƙaramin gadon su ta yi. Kawai ta fashe da wani irin kuka. Ba wai tana da zaɓi ba ne, amma aƙalla koya ne a nuna mata rayuwar ta ce. Tare da tana kuka kafin ta daure ta fito ta ci gaba da aikinta. Bayan la'asar, Kabir ne zaune gaban mai unguwa yana sanar da shi burin mahaifinsa. Ya yi mamaki sosai da mai unguwa ya kalle shi cikin kwanciyar hankali ya ce, "Na yi mamaki da aka ce Ahmad zai aure ta, amma sanin halin Samira ya saka ni shiru. Ka sani ita da ƙanwarta halinsu ɗaya, na kuma san su in saka kafe abu. Wani sa'in sai dai a yi haƙuri a sakan musu. Sai dai kana ganin hakan shine mafita?" Kabir ne ya murmushi kafin ya ce, "Eh kawu, zan sanar da Ahmadu da kaina, ya yi haƙuri. Sai dai zan roƙe shi inda hali kar ya bari mutane su sani. Mu kuma gobe in aka zo ɗaura auren, maimakon a sa sunansa sai a sa sunana. Kaga inna ko za ta yi faɗa, an riga da an yi faɗan ba zai yi tasiri ba." Kai ya jinjina cike da gamsuwa kafin ya ce, "Sai dai akwai matsala ɗaya. Baka tunanin za ta iya saka ka ka sake ta?" Shiru yana tunanin abin da zai ce, mai unguwa ya ce, "Abu ma magana Ahmad, dan shi akwai matsala ta ɓangaren sa, wanda ni kaina ban san menene ba. Zaman nan da kaga na yi a waje bai fi minti 10 da barin nan ba." Kafin Kabir ya yi magana mai unguwa ya ci gaba da cewa, "Ahmad ɗazu ya zo ya ce inda hali a jinkirta aurensa da Kulsum, akwai abin da yake tsoro. Tun da ya tafi nake zaune a nan nake tunanin menene wannan abin. Dan iyayensa na son auren, kuma kaf garin nan kowa ya san da san da yake mata." Cike da tsananin tashin hankali Kabir yake kallon shi ya ce, "What? Me yasa? Ahmad da kansa? Yana son ta, me yasa?" Kai mai unguwa ya girgiza alamar rashin sani ya ce, "Shi ne tambayar da na mai.
Amma inda na ga ya shigo a firgici, haka na ga ya fita ba tare da ya bani amsa komai ba. Kabir hankalinsa ya tashi, ya fara tunanin menene yake faruwa da Kulsum ɗin. A maimakon Kabir ya murna da abin da kunnensa suka jiye mai, jiye gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Haka ya fito daga gidan kai tsaye majalisar sa ya nufa don neman Ahmad, sai dai baya nan. Dawowa ya nufi gidansu, yaro ya tura ya kira masa shi. Sai dai yaron ya dawo ya ce an ce baya gidan. Fuskar Kabir ɗauke da mamaki yake bin gidan da kallo. Kamar zai wuce sai kuma ya ƙara tura yaron nan ya kira masa yayan Ahmad ɗin. Bai fi minti 5 da aika shi ba, sai gashi ya fito. Cike da farin ciki ya miƙa mai hannu suka gaisa yana cewa, "Wai Kabir dama kai ne? Ai da ka sani ka shigo ciki. Wani abun gobe ka zo kenan." Su makansa ya shafa yana ɗan ƙasa da kai kafin ya ce, "Eh, na neme shi ne ban samu ba, shine na ce bari na zo ko yana gida." Fuskar sa ɗauke da fara'a ya ce, "Ka san ba zama tunda gobe aure. Tun safe da ya fita bai dawo ba. Abinka da ba sabon ba. Kuma bai tsammanin za a bashi ita haka da sauƙi ba." Kallon Kabiru sai kuma ya ce, "Gila ai ka baro shi a can dan bai wuce yana can gun ta zance ba." A jiya zuciya Kabiru ya ɗan gyara tsayuwarsa ya ce, "Yaya, ba da wani abin ko?" Kallon sa ya alamun rashin fahimta kafin ya ce, "Wani abin? Ba komai." Kada ya zuwa ya ce sai ta tare gobe. Hannunsa ya ɗan girgiza alamun a'a kafin ya ce, "A'a, bari na duba gidan." Yana tafiya yana mamakin abin da yake faruwa. Ya sani Ahmad ya daɗe yana son Kulsum, don haka baya cin akwai abin da zai hana shi aurenta. Da a ce ba mai unguwa ba ne ya faɗa mai, da ba zai yadda ba. Har ya isa tunani bai bar ransa ba. A tsakar gida ya ga Inna, kallo ɗaya zaka mata ƙasar ranta mace yake. A jiya zuciya yi, don Inna kwanan ya rasa me ke damunta. Shiga ya ko ƙarasawa ciki bai ba ta fara faɗa. In baya yin auren ai shi Malam Badar na yi, aikin banza kawai. Ni wallahi shi ya saka ko burge ni baya yi. San ba shi da tunani bare nutsuwa. Ga faɗa kamar wani karan maguzawa. Jin kalaman Inna ya saka ya shiga cike da sauri. Kallon Inna ya cike da mamaki ya ce, "Ahmad ɗin ne ya fasa auren?" Mayafin da ke hannunta ta yafa ta ce, "Banni da ɗan banza. Har da kanshi ya shigo cikin gidan nan yana sanar da ni ya fasa. Kai ma ban sanya aka kake abuta da soko irin shi ba." Yawun bakinsa ya haɗe. Zai magana ya hango Kulsum riƙe da kaya da alama shanya ta gama kwashewa. Murmushi ta mai wanda tana gama shi hawaye suka biyo kuncinta. Juyawa ta ciki a hankali ya rintse idanun shi. Ya zai iya hana ta zuwa gun Malam Badaru? Idan har ya san za a bashi Kulsum, ba sai su canja sunan ango ba, dan ku shi ba kamar Ahmad ba ne. Hatta fita sai dai bata fi minti 4 ba, sai ga ta ta dawo, tana tafa tana huci. San bata kula da mayafinta da ya gama sauka daga kanta ba, saboda tsananin ɓacin ran da take ciki. A waje ta ga Kabir yana ƙoƙarin fitowa daga ɗakin su, da alamu gun baba yake. Wani irin birki ta ja tana mai wani kallo, kafin ta fara takowa fuskar tana wani irin canjawa. Sai da ta zo dab da inda yake, kawai ta daga hannu kamar wacce za ta mare shi. Huci kawai take kamar wata kumurci, ta nuna shi da yatsa cikin kumfan baki ta ce, "Haka tsohon kai baka shawara? Munafincin da kuke shirin yi min kenan? To wallahi bari ka ji na faɗa maka, idan har ina numfashi ba za ka auri yarinyar nan ba. In ko ka kuskura ka bijire min ka aure ta, na rantse da wanda numfashi na yake hannunsa babu wanda ya isa ya hana ni sai na tsine maka. Daga kuma ranar na rabu da kai kenan har abada." Gaba ɗaya mamaki ne ya bayyana a fuskarsa. Ya aka yi ta ji? Idan gidan mai unguwa ta je. Jiya kafafunsa na rawa. Cikin rawar murya ya ce, "Sanar da yake mata ya kai haka Inna? Yarinyar nan fa a gaban ki ta taso, ba kya tausayin ta? Taya?" Yatsunta ta nuna mai a fusace kafin ta ce, "Kai ka sani, kaf yara na babu wanda nake ji da shi sama da kai. Don haka babu yanda za a yi na baka yarinyar da ban san asalinta ba. Ba a san dangin uwarta ba, ba a san yadda aka yi aka samu cikinta ba. Yanda ba ta da hankalin nan ma ya san maza nawa suka yi amfani da ita har aka samu cikinta. Wallahi kaf duniya babu wanda isa ya aura ma ita. In kuma ka shirya yanke alaka da ni, bismillah." Tana kai nan ta shige ciki. Zuciyar ta bugawa take yi saboda tsananin ɓacin ran da take ciki. Alhaji Nuhu Ɗanbatta da ke zaune duk abin da ake yi yana ji. Kwalla kawai ke sake taruwan mai. Ganin ta shigo ya saka ya daure tare da zari masu ɗin da yake hancinsa. Ya ce, "Samira, dan Allah na roƙe ki da Allah. Ki bar Kabir ya kula da yarinyar nan. Ba kya tausayin halin da za ta shiga?" Wata dariya ta kai ci Inna ta ce, "Ni na san kai ne ka sa mai wannan abin a ransa. Gilishi ya saka Allah ya dubi zuciyata ya sa na sani. Da na tabbata wani abin za ku kulla ban sani ba. Sai dai ina son sake sanar da ku, ni dai wallahi ba da yawuna ba, kuma ba da jini na ba, ka je can ka nemi wanda za ka bata. In ba haka ba gobe Badar ya aure ta, na ba ku nan da bayan magariba. In ba haka ba zan sanar wa Malam Badar ya fito a yi da shi." Tana kaiwa nan ta sake yafa mayafinta ta fita. Tana ganin Nafi'u za ta yi magana ya ɗauke kai. Cike da ƙulluwa ta ci gaba da tafiya tana masifa. Yaron nan kwanan nan ta ga rashin kunya yake ji da ita. Sallama shi shi ma za ta yi. Haka kawai yanzu nauyin gida ya dawo kanta, ba za ta bari wasu 'yan kalan dangi su hana ta rayuwar jin daɗi ba.
Nafi'u ciki ya shiga, ganin Kabiru a waje ya saka ya san akwai matsala. Kamar zai kula shi, sai kuma ya fara neman yin ɗakin su. Muryar Kabiru ya ji ya ce, "Nafi'u, zo ka taimaka ka duba baba. Ba na son shiga don na san yana cikin wani hali." Dawowa yi da sauri ya shiga ciki da sallama. Alhaji Nuhu Ɗanbatta ya gani a ƙasa, da sauri ya shiga ciki. Ta aka ya faɗo daga kan gadon? Cikin hanzari ya fara taimaka mai. Sai da ya kwanta, sannan ya maida mai oxygen ɗin. Kallon catheter ɗin yayi, wato abin jawo fitsari, ya kalli baba ya ce, "Ina ganin ya kamata su zo su cire abin nan, kar ya jawo maka infection." Kai ya ɗaga cikin dakushasshiyar murya ya ce, "Ina ji a jikina lokaci na ya kusa zuwa ƙarshe. Gashi har yanzu baka san asalinka da danginka ba." Jikin Nafi'u ne ya sanyi, ya kama hannunsa ya ce, "Baba, a inda nake rayuwa da ku ba ni da matsala. Sai dai na gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi." Idanunsa Alhaji Nuhu Ɗanbatta ya kalla, wani abu ne ya zo mai. Da sauri ya ƙara matse hannun Nafi'u ya ce, "Nafi'u, na taɓa cutar da kai?" Da sauri ya girgiza kai alamun a'a. Ya sauke ajiyar zuciya ce, "Kulsum fa, ta taɓa cutar da kai?" Cikin sauri ya girgiza kai ya ce, "Ko da wasa." Kai ya ɗaga cikin jin daɗin da ya bayyana a fuskarsa ya ce, "Iyayenka sun rasu, wanda nake sa ran kafin ka san danginka za ka zauna a nan. Inda hali Islamiyya ta zan nemi su baka aiki a ciki, tunda kai ka san abubuwan birni. Dan Allah ka taimake ni ka auri Kulsum. Inda na riƙe ka da zuciya ɗaya, ka riƙe min ita da zuciya ɗaya." Shiru yayi saboda hakin da yake yi, dan inda yana magana numfashinsa canzawa yake. Bayan shi Nafi'u ya shiga shafawa kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Na san Umma za ta zama takura a gare ku, amma ku yi haƙuri, ka taimake ni ka kula da ita dan Allah." Kallon Nafi'u yake yana jiran ya ji amsarsa. Kai ya ɗaga ya ƙara roƙo shi ya ce, "Insha Allah ba zan taɓa bari wani abu ya cuce ta ba, zan kula da ita." Hawaye ne ya ƙwace wa Alhaji Nuhu Ɗanbatta. Ilar ban auren nan ne ya saka yaron nan ya yi hatsari, har ya manta ko shi wane ne, dan ya ci gaba da zama da su. Share mai hawaye ya ce, "Ka bari baba, yanda Kabir zai riƙe ta ni ma haka zan riƙe ta, dan ina jin ka kamar mahaifina." Jinjina kai ya shiga yi cikin jin daɗin kalamansa, ya ce, "Na gode, na gode Nafi'u. Allah ya maka albarka." Sai da ya tabbata hankalinsa ya kwanta sannan ya fito. Kabir ya kalla wanda yake tsaye hannayensa biyu a dunƙule, alamun tsananin dauriya da ƙunar rai. Dan bai taɓa tunanin zai jawo shi in Kulsum za ta yi aure ba. Sai dai haka kawai yake jin wani abu na taso mai. Kallon Nafi'u yayi, wanda shi ma kallon shi yake yi, cikin wata irin murya ya ce, "Ko da wasa ka sa ƙanwata kuka, ina tabbatar maka wallahi sai na sa an raba auren." Matsowa ya kusa da shi, maimakon ya mai magana sai ya ɗan daki kafaɗarsa da hannu ya yi ciki. Kabir wani irin yanayi yake ji, sai dai ya sani laifin inna ne. Duk ita ta ja mai wannan abin. Yana ji yana gani Kulsum za ta bar shi. Juyawa ya fita daga gidan yana jin komai baya mai daɗi. Kulsum kuwa sai da ta gama tuwo tana yi tana share hawaye, yanzu kam ta tabbatar Malam Badar za ta aura. Rahina ce ta shigo kicin ɗin, ita ma duk abin da yake faruwa bai mata daɗi. Ta ce, "Kulsum, in kin yi aure ki tabbatar kin roƙe shi ya barki ki exams. Duk wahalar da kika sha na karatun nan kar ya tashi a banza." Murmushi ta saka mata ta ce, "In Allah ya zai bani, zan yi, amma in ba haka ba babu komai. Ita rayuwa ai ba ko da yaushe kake samun abin da kake so ba." Kallon tausayi ta yi mata, tunda Kulsum da taso haka ta girma tana kula da mahaifiyarta. Dan ba za ta manta ba, tunda suka yi wayo ta san ita ake sawa gyara guri. In Umma tsautsayi ya sa rana ta ƙwace ta yi abu a jikinta. Hasina ce ta shigo kicin ɗin da ce, "Ki je in ji baba." Ta yi magana tana kallon Kulsum. Rufe miyar ta yi ta kashe wutar, dan dama ta gama ta fito. A waje ta ga Ummu na wasa wai rubutu take koya. Tunda Nafi'u ya koya mata rubuta 1 2 3, shikenan ta ishe sa da rubuce-rubuce. A zaune ta gan shi yana jan carbi, zama ta yi a ƙasa ta gaishe shi. Fuskar ta a sake sosai, dan ba ta so ya kawo wani abin a ransa. Cikin murya sai ce, "Allah ya miki albarka." A hankali ta ce, "Amin baba." Ya ɗan haɗi miyan bakinsa ya ce, "Ahmad ya fasa aurenki, wanda ban san dalilinsa na yin hakan ba. To na yi tunanin Kabir, sai dai kin ga yayinki ne shi. To ni ba na son ki da Malam Badaru, shi ya saka ni wa Nafi'u magana. Dan na tabbata shi zai baki kulawar da Kabir zai baki." Dagowa ta yi da sauri, haka kawai ta samu zuciyarta da samun wata irin nutsuwa, wanda ita kanta bata sanya aka yi ta tsinci kanta a hakan ba. Ajiyar zuciya ta sauke wanda san bata san ta fito fili ba. Ganin haka ya sa baba ya ji zuciyar shi ta sake kwanciya. Ya sake tabbatarwa hakan shine daidai. Kanta na ƙasa ta ce, "Duk yanda kai baba ni duk ɗaya ne." Cikin jin daɗi ya ce, "Tashi ki je, Allah ya miki albarka." Ta sake cewa amin sannan ta tashi. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, nan za mu kwana. Ana wata ga wata kenan. Shin kuna ganin inna za ta bari a yi wannan auren? Domin ita abin da take buƙata shine nauyi ya sarai daga kanta. Amma idan Nafi'u ya auri Kulsum a halin da suke ciki, shi bai san danginsa ba, bai san ƴan uwansa ba. Ai an gudu ba tsira ba kenan, nauyi dai yana gida.
Tafiyar da take son Kulsum da mahaifiyarta su yi su bar gidan, babu inda za su je kenan. Tunda babu inda Nafi'u zai je. Sai dai kuma idan mai afkuwa ta afku, in Alhaji Nuhu ya rasu, wataƙila ta iya saita masa hanya. Tunda na ga ba imani ne da ita ba. Amma me kuke tunanin ya saka Ahmad fasa auren nan? Ni na fi tunanin ko Nafi'u ne ya gargaɗe shi ko ya masa wata barazana. Allahu a'lam. Mu ci gaba da bin wannan labari sannan a hankali domin samun dukkan amsoshin tambayoyinmu. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na bakwai. Kada ku manta dai muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.